Alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Al'umma na gida mai albarka Nurul Haqani su, barkan mu da gajiya, barkan mu safiyar Litini a 12 22 ga wannan wata, watan Ailulu, ma'ana shi da ake cewa watan September ko ƙwace watan September ko ƙwace watan Shaktember, duk da sunan shi ne wa'annan sunan nan guda uku, duk sunan watan wannan watan ne. A daidai kuma da 29 ga wannan wata, watan Rabi'ul Awwal, ma'ana watan haihuwa annabin ƙarshen zamani sallallahu alaihi wasallama. A ina mai gaishe ku, a barka dai. To yau kuma wata shine kuma duban farko. To da Allah jama'a sai a dage, an jima idan Allah kanmu da yamma sai a ci gaba da duba wata. A yanzu shine saura kafa, saura rana, a rana kuma saura kafanta 30,000 da 2,400 ta faɗa ta kwanta, saura ta kwanta 32,400 ta faɗa. To idan Allah kai anjima idan ta faɗa, to sai a tsaya tsayin daka a duba jinjirin wata. Yau shine duba na farko. Idan Allah sa an gan shi a yau 29, to in ba gan shi kuma shikenan sai mu jira kuma sai kuma gobe Allah kama zai cika 30. To Allah sa mu dace, Allah sa mu kuma kan tafarki madaidaici. To haka ake yi a sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai a duba wata tsayin daka, a duba gabas da madama da hauni ƙwarai da aniya. Ina Malam Muhammad da ke nan Igabi, ƙaramar hukumar Igabi nan cikin lardin Zazzau, da muka wata tare da shi ranar Lahadi. To da Allah ya sai ai da gaske ƙwarai ƙwarai a baza bayan Allah yanda za a duba watan nan ƙwarai. Idan Allah sa an gashi to alhamdulillah, in ba gashi ba to kuma shikenan. To haka ake yi. To Allah ya taimake mu, Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mu kuma ka tabarki mu dace, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina mai gaishe ku. A to yau kuma shine almaharam muke da kwana 100 a kwana 88 daidai, ma'ana daga almaharam zuwa yau shine muke da kwana 88 daidai. A Yunayyar kuma shine muke da kwana 152 daidai, ma'ana kwana 252 daidai. A Januwari kuma shine muke da kwana 165 daidai, ma'ana shine kwana 265 daidai. To Allah sa mu dace, Allah ya ba mu sa'a. Yau kuma kaka yau tana da kwana a 26 daidai, ma'ana rana tana kan fasalin na kan manzalin na Iwa, tana da kwana 26 daidai yau, ƙwarai da aniya ƙwarai ƙwarai. To shikenan rana ta gama zama akan wannan manzili kuma na Iwa. An jima idan ta faɗa to kuma za ta bar Iwa sai ta kuma kan Simako. To Allah ka ba mu sa, Allah ka taimake mu. To jama'a, da wannan nake cewa sai a ci gaba da yin addu'o'i na jalabi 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 ƙwarai da aniya sai ko ƙwarai ƙwarai. To Allah sa mu dace, Allah ba mu sa. Amma idan Allah kai mu an jima rana idan ta faɗa da yamma shikenan kuma lokacin kuma na kuma dafa'i ne kuma ya shiga Simako. Sakamakon ta Simako ita mumtajiza ce Simako. To dafa'i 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 neman tsari ne ga dukkan shayarin masharanta ne, shayarin makhluqati ne, insu wal jinni ne. To ai ta yi karanta alqur'ani ne, a wani zakanta da rani da neman hirzi, a wani zakanta surori ne, ko sauran ayoyi ne, ko sauran addu'o'i ne na hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ingantattu. To sai a mai da hankali a ci gaba da yi. Allah ya dafa mana, Allah tsari kuma Allah ya sa mu dace, Allah kiyaye. A ina mai gaishe ku da wannan kuma har rawar ke cewa kuma shine muke cikin yanzu shukan masu kankana, sai a ci gaba da shukan kankana. Da wannan wake a tsaitsaye shine muke ce mishi adasu, mai waken nan mai ayan a tsaitsaye mai kwana 40 ɗin nan. To duk lokacin shuka ne. Masu da shan atarugu, masu da shan a irin barkono din da ake dasawa a shi a cikin masara, a cikin masara, to duk lokaci ne. Da shan tumatir duka a lokaci ne daidai. Masu noman wake sai a cigaba da noman wake daidai. Wake sai ya fashe malam, shi kenan sai ya samu sarari, sai ya dinga zuba yaɗo malam, sai a ɗiba kuma alheri. To Allah sa mu dace, Allah ya ba mu sa. Ina mai gaishe ku. Sai a yi da gaske, ba a wargi da neman abinci, albarka na nan a ƙasa ƙwarai da aniya. Allah ya ce wal arla mahadana ha, Allah shi ma'ana shine mun shimfiɗa ta a bayi na Ubangiji tabaraka dan a nemi arziki a cikin ƙasa ƙwarai ƙwarai. A zahira ha masu noma a ta yi ba da na kuma su ginan ma'adini ma'adini, lu'ulu, zinariya, mutane masu ginan zinariya zinariya. To Allah ya ƙara haske, Allah kuma ya ƙara buɗe, Allah kuma ya ƙara faso da hanyoyi na samun zinaru da lu'ulu da yakutu da ake samu da sauran ababai na da kazi fiye da 2000 da ake samu a cikin ƙasa, kuma ƙasar nan duk muna da shi. To sai a yi da gaske da gaske ƙwarai kwato. Allah sa mu dace, Allah ya ba mu sa. Ina mai gaishe ku. To a yau kuma shine kuma da haihuwan annabi ƙarshen zamani sallallahu alaihi wasallam shine muke da shekara 1000 da shekara 500 da kwana 17 daidai yau da haihuwan annabin ƙarshen zamani sallallahu alaihi wasallam. Allah ƙara wa annabi daraja. A ranar ne haihuwan annabi shine bayan hudun alfijir ranar Litinin irin wannan rana. A ranar ne ginin sarkin Kisra sai ya zai dinga tsagewa yana fashewa, har yanzu akwai ginin kangon shi na nan saboda tarihi. Mutanen nan na sawa wutansa da suke bauta can ƙasan Iran, ƙasar wutan na ranar ta bice ta mutu. Mutanen nan a Baharul Qurzum shi ma a ranar nan ne, a Bahar shi ma a ranar ne yana can cikin ma ƙasan Iran, shi ma a ranar shi ma ya bushe ya faki. Suna ta baki me ya faru ne haka wannan ababen bauta na haka aka samu juya kai. A to ai bakwai suka ga musu, a to ai an haifi wani haske ne da aka haifa. Wane ne wannan haske? Suka ce ai can ƙasar Larabawa ne. Mutanen Farisa ba can, amma suna cewa can ƙasashen Larabawa ne. Suna nuno yammaci can kan Farisa, suna nuno yammaci a ƙasar Larabawa ne. An haifi wannan annabi ƙarshen zamani ne. Wane ne? Shine sallallahu alaihi wasallam. Shine muke da kwana 1000 da ɗari biyar da kwana 17 da haihuwar annabi ƙarshen zamani sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara annabi a wasila. A shine kuma da haihuwar annabi sallallahu alaihi wasallam yau shine muke da sati 70,000 da sati kuma 5,000 da sati 800 da sati kuma 59 daidai yau da haihuwar annabi sallallahu alaihi wasallam. A shine muke da wata wata da haihuwar annabi wata 17,000 da wata 700 daidai yau da haihuwar annabi ƙarshen zamani sallallahu alaihi wasallam. Allah kuma ya ƙara annabi daraja. A yau kuma shine da haihuwar annabi ƙarshen zamani shine muke da minti, a shine muke da awa awa, muke da awa miliyan 12 da awa 700,000 da awa 44,000 da awa 400 da awa 8 daidai tun daga haihuwar annabi bayan hudowar alfijir din na ranar Litinin to har zuwa yau da muke maganan nan, a shine kimanin ƙarfe 8 da minti 49 daidai muke da wannan awa awa din. Allah ƙara ma annabi wasila. A shine kuma da haihuwar annabi ƙarshen zamani yau kuma muke da minti minti minti, muke da minti miliyan 700 da a minti miliyan 700 da minti miliyan 60 da minti miliyan 40 da minti kuma 600,000 da minti 48,000 da minti kuma 80 daidai muke da shi yau da haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A shine kuma yau da haihuwar annabi ƙarshen zamani shine muke da sakan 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 ɗin nan shine tafiya rana, ba shine kiftawan agogo ba. To shine muke da sakan sakan biliyan 400 da sakan biliyan 58 da sakan kuma miliyan 700 da sakan miliyan 90 da sakan kuma 800,000 da sakan kuma 68,000 da sakan da kuma sakan 800 daidai yau da haihuwar annabi ƙarshen zamani sallallahu alaihi lokacin da ke haɗa wannan rahoto a kimanin yau a 29 ga wannan wata, a wata Rabi'ul Awwal, daidai kuma da 22 ga wannan wata kimanin ƙarfe 8 da minti 44 daidai. To Allah ka sa mu dace, Allah kuma ƙara mu annabi wasila.